Mutum daga zuwa mulki kawai zai ce wai ya cire subsidy, kuma ba wani plan B. Ga wahala ya yi yawa. Da in kana tafiya ma sai ka je kana tausayin mutane, amma kowa yanzu ya zama bara. Da wanda baka tsammani ba, don Allah ka taimake na transfer, bro, transfer fare. So wannan abun ba alkhairi bane a kasan mu. So ni a nawa sani za mu yi zanga-zanga ne kuma ba ja da baya.
A ni gaskiya ba zan fita ba. A ra'ayina ba zan fita ba gaskiya. Saboda shi gaskiya zanga-zanga wani abu ne wanda wayansu ba san abin da ke sa wayansu suna son su samu dama ne ga wannan abin su je su yi wasu abubuwa da bai kamata ba. Amma wayansu ba su sani ba, kawai su za su je su yi ne kawai, ba su ma san meye ka'idan zanga-zangan ba. To ni a ra'ayina gaskiya ba na goyon bayan hakan.
To kamar yanzu nake gan an yi wannan zanga-zanga a matsayinmu na 'yan Najeriya, nake ga za mu ɗan samu wani 'yanci na 'yancin kai kamar na daban wanda za a ɗan gwamnati za ta ɗan rinka za ta kula da mu, ko ba haka ba? Saboda haka shine hakan ne kawai zai kawo mana mafita game da mu.
Eh, ni ma ina prepare zan yi wannan zanga-zanga. So amma ni a shawara na da zan ba su 'yan Najeriya, so dala a fito a yi shi wannan abun a cikin lumana da zaman lafiya, irin kar a yi shi da rigima, kar a kawo abin da zai yi affecting mutane, a zo ana faɗa ko ana kashe-kashe kashe-kashe irin kuma ya zo ya affecting irin all over the country ne.
A nawa inda sun ci gaba da yi haka, in gwamnati in har ba su daina ba, to ina ganin Najeriya ba ta taɓa zaman lafiya ba. Amma dai sun ga ba su ɗauki wani mataki ba, kawai sai mu yi mai mu hakura kawai mu bari Allah kawai na tare da mu.